الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو 28 ga watan Rabi'u Thani shekara 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Nuwamba shekara 2022. Ci gaba da karatun usulus sunna na Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala. In ba a manta ba, jiya mun tsaya akan wal imanu بالرؤية يوم القيامة كما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم من الأحاديث الصحاح، وأن النبي صلى الله عليه وسلم لما كرنت أبوجيا. أوكي، نان زامو تاشي. وعليكم السلام. أوكي.
Aka ce wa inna bat an al-asma'i wastawhasha minha المستمع فإنما عليه الإيمان بها.
Ma'ana koda jin hadisan ya haifar da mutum ya ɗumauce akan abin da ya ji, irin abin da ƙwaƙwalwa ba ta ɗauka ɗin nan, to kar mutum ya kasance kamar mu'tazilawa ko idan ƙwaƙwalwa ba ta ɗauka ba sai ya ajiye shi. To koda ko ƙwaƙwalwa ba ta ɗauka ba, mutum ya imani da shi kawai. Shine abin da hadisin, abin da magana yake nufi.
Yace wa la yuraddu minha harfan wahidan wa ghayruha.
Na'am.
Wa la yuraddu minha harfan.
Wa al
Wa alla yaraddu minha harfan.
Kar ya mai da wani harafi guda ɗaya kwal a cikin hadisan da ya ji, ko da abin bai mashi abin nan ba.
Wa ghayruha min al ahadith ma'thurat an thiqat.
Da sauran wasu hadisan wanda suke ma'asura an siqati, ma'ana wanda suke an ruwaito daga amintattu malamai na hadisi. Shikenan? Na'am. To malam ya ce al-imanu bi ru'yati llahi fi ad-dar al-akhirati, sai ce wal imanu bi ru'yati yawm al-qiyamati kama ruwiya 'an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min al-ahadith as-sihah, wa anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qad ra'a rabbah fa innahu ma'thurun 'an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sahihun, rawahu Qatadatu an Ikrima an Ibn Abbas, wa rawahu al-Hakim ibn wa rawahu al-Hakam bin Aban عن عكرمة عن ابن مسعود عن ابن عباس، ورواه علي بن زيد عن يوسف بن مهران عن ابن عباس. والحديث عندنا على ظاهره كما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم، والكلام فيه بدعة، ولكن نؤمن به كما جاء على ظاهره ولا نناظر فيه أحدا. Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala yake cewa wal imanu bi ru'yati yawm al qiyamah. Dama mun ji magana kan ru'ya jiya ko, amma dai tunda ya ƙara maimaita sai mu maimaita wurin. Yin imani da ganin Allah ran tashin alkiyama kama ruya anin nabi sallallahu alaihi wasallam, kama yadda aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min al ahadith as-sihah, daga hadisai wanda suka ingantattu, wa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qad ra'a rabba. Sai ka wata matsala cewa kuma lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga mahaliccinsa. Fa innahu ma'thurun an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, domin wannan abu ne wanda ke an ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahihun, ingantacce ne. Rawahu Qatadatu an Ikramata an Ibn Abbas, wanda Qatada ya ruwaito hadisin daga Ikrima daga Ibn Abbas. Sannan wa rawahu al-Hakamu bin Aban an Ikramata an Ibn Abbas. Sannan kuma wa rawahu Ali bin Zaid an Yusuf bin Mihrani an Ibn Abbas. Wannan ana hadisin da malai yake kawo mana shine hadisin cewa lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga Allah subhanahu wataala. Mun fahimta akan cewa lokacin da aka Isra'i da Mi'raji da shi ya ga Allah, cewa hal ra'aita rabbaka, hadisin Aisha ta ƙaryata ita wannan magana ko? Hadisin Aisha ta ƙaryata radiyallahu anha. Za mu je maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah insha Allah. Yace nan Sheikh Rabi rahimahullahu ta'ala a ƙarƙashin wannan magana da ya koro maganan sai ce hadhihi almas'alatu hasala fiha khilafun. Wannan matsala din an sami saɓani akan ta. Hal ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laylatan usriya bihi rabbahu, shin cewa Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mahaliccinsa a daren da aka yi Isra'i da shi, aw ma ra'ahu, ko bai gashi ba. Fa ba'd an-nasu ta'allaqa bi kalami Ibn Abbas, wasu mutane sun rataye da maganar Ibn Abbas hada wannan magana, wa ta'allaqa bi kalami Ahmad, kuma sun rataye da maganar Imam Ahmad wannan din kenan. Fa huwa min kalamaihima, wannan daga cikin maganan su biyu, annahuma yaqulani, cewa su biyu din suna cewa inna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu bi ainihi, cewa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga mahaliccinsa da idansa guda biyu. Mun fahimta? Amma Aisha radiyallahu anha ta ƙaryata. Nan ya kawo maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ba zan karanto shi ba saboda ina son ciro maganar Ibn Taymiyyah din da kansa a cikin littafin sa mai girma insha Allah. Sai nan kasan in muka ga bayan da ya kawo maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, sai yake cewa Aisha su'ilat qalat fi hadisi Masruq. Aisha an tambaye ta tace akan hadisin Masruq, salatun man haddathaka bihinna faqad a'zama ala Allah al-firya. Take cewa abubuwa guda uku duk wanda ya ce maka ya faru haƙiƙa ya kirkiran ma Allah babban ƙarya, in ji wa Aisha radiyallahu anha. Minha zakarat, daga ciki sai ta ambata man qala inna Muhammadan ra'a rabbahu faqad a'zama ala Allah al-firya, cewa duk wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mahaliccinsa to haƙiƙa ya kirkiran ma Allah babban ƙarya. Faqala Masruq, sai Masruq ya ce amhilini ya Ummul mu'minin, ya Ummul mu'minin, dan bi ni a hankali ya ke maman mu'minai. Alaysa Allahu yaqulu, shin ba Allah yana cewa ba ma kadhabal fuadu ma ra'a, shin ba Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa zuciya ba ta yi ƙarya da abin da ya gani ba, ma'ana ba ta ƙaryata abin da ya gani ba. Wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, kuma Allah ya ce haƙiƙa ya gasa wani sauka na daban. Qalat lahu, sai ta ce masa ana awwalu hadhihi al-ummati sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an hada, ni ne farko wannan al'umma da ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan ma'ana wannan ayoyin da karanta yanzu ya kai Masruq. Zalika Jibril, ai wannan ana magana kan Jibril ne, ra'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gasa kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'ahu fi hay'atihi allati khalaqahu Allahu alaiha marratayn, cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga malaika Jibril akan halittansa da Allah ya halicce sa da shi so biyu, ma'ana ya ga shi a siffan shi ta mala'ika so biyu. Mun fahimta? To wannan ayoyin suna magana kan ganin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mala'ika Jibril ne akan halittarsa wanda yake a wannan. Mun fahimta? Wannan hadisin kuma rawahu Muslim a cikin Kitabul Imani, babu ma'ana qaulullahi azza wa jalla wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra. Mun fahimci wannan jama'a? Kaga Aisha radiyallahu anha ta ƙaryata wannan maganar na Da muka karanta yanzu ko maganan wane ne? Maganan sahabi. Mun fahimta wane ne sahabin? Abdullahi bin Abbas. Ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah. Mun fahimta? Bar mu ji magana Ibn Taymiyyah din a cikin littafinsa Al-Wasiyatul Kubra fi aqidati ahli sunnati wal firqati an-najiya, wa hiya risalatun ila min tamina ila menene? To gashi nan dai zan karanto da insha Allah. Wasiyatul Kubra. A cikin wannan littafi bayan shi ma ya kawo wannan matsala din. Malam Ibn Taymiyyah yake cewa hakaza ahadithun fi ba'daha, haka nan wasu hadisan akan ɓangaren sa anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu fil tawaif, fi tawaf kai. Wai wasu hadisan ake kawo cewa manzo Allah ma sallallahu alaihi wasallam ya ga mahaliccinsa a lokacin da ke tawafi. Wa fi ba'daha, wasu su kuma suka ce annahu ra'ahu wa huwa kharijun min Makka, cewa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mahaliccinsa lokacin da ya fita Makka. Wa fi ba'daha, wasu kuma suka ce annahu ra'ahu fi ba'di sakaki al-Madina, wasu suka ce kuma ya gashi a lokacin yana cikin wasu layuka na Madina. Ila anwa'i ukhra, zuwa ga wasu ma hadisan na ƙarya wanda ba waɗannan ba, su waɗannan na ƙarya ne kai tsaye. Wa kullu hadithin fihi anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu bi ainihi fil ardi wa huwa kadhib. Ibn Taymiyyah yake cewa dukkan wani magana da wani hadisin da aka ce lalle manzon ya ga Allah da idansa, to wannan ƙarya ne. Fi ittifaqil muslimin wa ulama'ihi, da ittifaqin musulmai da kuma malaman musulmai gaba ɗaya. Hada shay'un lam yaqulhu ahadun min ulama'il muslimin, wannan magana ne wanda babu wanda daga cikin malaman musulmai da ya faɗi, wala yarahu ahadun minhum, kun babu wani mutum daga cikin musulmi da yake ganin haka. Wa inna ma kana niza'u bayna sahabati, ya ce lalle abin da ya kasance akwai jayayya tsakanin sahabbai fi anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam hal ra'a rabbahu lailatul mi'raj, cewa shin manzon sallallahu ya ga mahaliccinsa a daren da aka yi mi'raji da shi. Su suna magana nan duniya ne, shine dama ya ce dama wannan ƙarya ce gaba ɗaya kai tsaye. Amma sai dawo kan matsalan da muke tattaunawa yanzu na Imam Ahmad da wa Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu. Wa kana bin Abbas radiyallahu anhu akthar ulama'i sunnati yaqulun, wa akthar ulama'i sunnati yaqulun, ya ce Abdullahi bin Abbas da wasu da yawa daga cikin malaman sunna suna cewa inna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu lailatul mi'raj, cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mahalicin sa daren da aka yi mi'raji da shi. Wa kanat Aisha radiyallahu anha wa ta'ifatun ma'aha tunkiru zalika, ita kuma Aisha radiyallahu anha da wasu daga cikin malamai daga cikin tabi'ai ko abanan sahabbai suna ta haka. Walam tarau Aishata fi zalika shay'an an annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiyallahu anha bata ruwaici wani abu, walam tarwi Aishata Aisha radiyallahu anha bata ruwaito fi zalika shay'an, bata ruwaito wani abu akan wannan ba an annabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wala sa'alathu anhu, kun ba tambaye shi akan sa ba. Wala naqala fi zalika an Siddiq, haka kun ba a nakalto cewa Abubakar Siddiq ya ruwaito shi ma wannan daga manzo Allah ba radiyallahu anhu, kama yarwihi nasun min al-juhal, kamar yanda wasu mutane daga cikin jahilai suke ruwaitowa. Anna abaha, cewa wai baban Aisha shine Abubakar Siddiq, sa'ala annabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ya ce na'am, ya ce eh, ya ga Allah. Ya tambaye shi hal ra'aita rabbaka, sai ya ce na'am. Kaga wannan hadisin ƙarya ne shi ma. Fa qala li Aisha la, wai kuma da Aisha tambaye shi wai shin kaga mahalicin ka, sai ya ce mata a'a. Haka suke rawaito kuma maganganun guda biyu na ƙarya. Fa hadha alhadithu kadhibun bi ittifaqi ulama, wannan hadisin ƙarya ne da ittifaqin malamai. Sai ce wali hadha dhakara alqadi Abu Ya'la wa ghairihi, haka wa ghairuhu, saboda hakan ne alqadi Abu Ya'la da waninsa ya ruwaito ko ya ambata annahu ikhtilafat arwayatu an al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, cewa an sami sabanin ruwaya daga Imam Ahmad akan wannan qadiyan kenan. Zai tashi tsaye ci gaba da baccin.
Hal yuqalu inna Muhammadan ra'a rabbahu ya'ni bi'ainihi bi'ainai ra'sihi? Shin za a iya cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ga mahalicinsa idanunsa guda biyu na kansa? Aw yuqalu bi aini qalbihi, ko bi aini qalbihi, ko za ce ya gasu da idon zuciyarsa? Aw yuqalu ra'ahu, ko za ce kawai ya gashi, wala yuqalu bi aini ra'sihi wala bi aini qalbihi, ko za ce kawai ya gashi an ba tare an ce ya gashi da idonsa ko kuma da zuciyarsa ba. Ko kuna ganin kuna fahimta abin da Ibn Taymiyyah ke fasara mana? Yana fasara mana maganar Imam Ahmad. A wani gurin Imam Ahmad, shin za a ci ya gashi da idonsa ko za a ci ya gashi kawai, kamar da kuma gajiyaji a nan wa anna Muhammadan qad ra'a rabbahu, kaga bai ce da idonsa ba. Mun fahimci wannan? Muna fahimta? Ala salasat ruwayatin, akan wannan an ruwaito irin wannan guda nawa? Guda uku. Wa kadhalika alhadith alladhi rawahu ahlul ilm annahu qala, haka ma hadisin da ma'abuta ilimi suka ruwaito cewa lalle ya ce ra'aitu rabbi fi surati kaza wa kaza, cewa na ga mahalicci na akan sura ta kaza da kaza. Yurwa min tariq Ibn Abbas, an ruwaito wannan daga hanyar Ibn Abbas, min tariq wa min tariq Umm Tufail, haka ma hanyar Umm Tufail cikin sahabbai ita ma ta ruwaito wannan, wa ghairuhuma da wasunsu. Wa fihi, a cikin sa, annahu wada'a yadahu baina katifayya hatta wajadtu bardi anamilihi ala sadri. Yake cewa a cikin hadisin aka ce yake cewa sai ya dora masa hannunsa a bayansa, ya ce har ya sami sanyin yatsunsa amina a kirjinsa. Wa hadha alhadith lam yakun lailatul mi'raj, to amma kuma wannan hadisin fa ba ranar da aka yi mi'raji da shi ba ne. Wannan hadisin ka an ruwaito haka tabbas, kuma hadisi ne ingantacce. Fa inna hadha alhadith, domin wannan hadisin kana bil Madina, ya kasance an ruwaite shi a Madina ne, saboda Abdullahi bin Abbas da Ummu Tufail duka ba su ruwaito wannan hadisin ba sai a ina? A Madina. Shi kuma Isra'i da Mi'raji a ina ka yi shi? A Makka. Muna tare jama'a? Na'am. Yace fa wa fil hadith, a cikin hadisin, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ihtabasa an salati al-fajr. A cikin hadisi aka ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya me an taskace shi daga sallan asuba, thumma kharaja alaihim, daga baya sai fito zuwa gare su, fa qala, sai ce ra'aitu kaza wa kaza, ya ce na ga kaza na ga kaza. Wa hiya min riwayati man lam yasil khulfuhu illa bil Madina. Yace wannan kuma ruwaya ce ga wanda bai sami isuwan wannan ba sai a Madina, ka Ummu Tufail wa Mu'az wa ghairihima, kaman Ummu Tufail da Mu'az da wani wasunsu. Mun fahimta? Wal mi'raj inma kana fi Makka, min Makka. Shi kuma mi'raj ya kasance a Makka bi ittifaqi ahlul ilmi, da ittifaqin malamai, wa bi nass al qur'ani was sunnati al mutawatira, haka kuma da nassin qur'ani da nassin hadisi wanda ke mutawatiri, kama qala Allah ta'ala: subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladhi barakna hawlahu. Kaga sai Allah ce min al masjid al haram. Wal masjid al haram ake nufi? Al haram Makka kenan. Fa ulima anna hadha al hadith, ya ka sani cewa lalle wannan hadisin kana ru'ya manamin, saboda haka bil Madina. Wannan hadisin ana fasara shi cewa gani ne na me? Na bacci, ma'ana na mafarki a Madina, kama jaa mufassiran, kamar ne ya zo mai da fassara fi kasirin min turqihi, a cikin da yawa daga cikin hanyoyin hadisin, wa annahu kana ru'ya manamin ma'a anna ru'ya al-anbiya'i wahyun lam yakun ru'ya yaqbatin laylatul mi'raj. Yake cewa saboda haka ya kasance gani ne na bacci, tare da cewa ganin annabawa na bacci, ma'anan farkin annabawa wahayi ne, kuma wannan bai kasance gani ne na farki ba wanda aka yi a cikin mi'raji ba. Saboda haka a cikin lailatul Isra da aka tambaye shi hal ra'aita rabbaka, sai ce nurun anna arahu. Mun fahimta? Kaga sai tabbatar bai gashi ba. Wannan kuma ya tabbatar ya gani, to nan sai ya zama kenan gani ne wanda yake manamiya ta bacci. Wa qad ittafaqa al-muslimuna, Ibn Taymiyyah yake cewa hakika musulmai sun ittifaqi ala anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam yara rabbahu bi ainihi, cewa bai taba ganin Allah da idansa ba a farke fil ardi a doron kasa ba. Walaysa anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qattu hadithun fihi, kun ba taba samu wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka wannan qadiyya ba. Mun fahimci wannan?
Anna Allah yanzilu lahu ila al-ardi, cewa wai Allah yana saukowa zuwa ga manzon sallam zuwa ƙasa. Balil ahadithu sahihata al-ma'rufa, ya ce a'a, hadisai wanda suke ingantattu wanda suke sanannu. Anna Allah yanzilu ila sama'i dunya, cewa Allah yana sauka zuwa sama ta duniya ne kullu lailatin, dukkan dare, hina yabqa thuluthul layl al-akhir, lokacin da ɗayan cikin ukun dare na ƙarshe ya saura. Fa yaqulu, sai ce man yad'uni fa astajib lahu, wa zai roƙe ni in karɓa masa, wa man yas'aluni fa u'tiyahu, wa zai tambaye ni in bashi, wa man yastaghfir li fa aghfir lahu, wa zai nemi gafara na in gafarta masa. Saboda haka wannan hadisin ya tabbatar da cewa Allah na sauka saman duniya ne ba a duniya ba. Kaga akan ganin Allah, kamar yadda muka bayani cewa mutane sun kasu kashi nawa? Kashi uku ko? Akwai wani suna ganin ba za a ga Allah ba a duniya sai tashin alƙiyama, kuma shi ma mutanen kirki kaɗai za su ga shi aljanna. Akwai kuma wanda suna ganin cewa cikin ƴan sufiya da ƴan hululiyya suna ganin cewa ma za a ganin Allah ko a nan duniya. Kaga hadisi kuma ya ƙareta su, ya ce innakum lam taraw rabbakum hatta tamutu, ku ba za ku taɓa ganin Allah ba a duniya har sai ku mutu. Aya ma ta ƙareta su ko? Lan tarani walakin yanzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. In dai Annabi Musa bai ganin Allah ba, babu wani sufi da zai ga Allah ko a nan duniya. Mun fahimta? Duk wannan kirkiran ƙarya ne ga Allah subhanahu wataala cewa za a gashi a nan duniya, ƙarya ne. Wa sabata fi sahihi anna Allah yadunu ashiyata Arfa, kuma ya tabbata a cikin hadisi ingantacce cewa Allah yana saukowa zuwa ina? Zuwa a daren abannan ashiyata Arfa, yammacin ranar Arfa. Wa fi riwayatin, wata riwaya ila sama'i dunya, wata riwaya kace yana zuwa sama ta duniya. Fayubahi al mala'ika, sai me? Sai irin ya nuna abana ɗinsa ga mala'iku, ma'ana ya nuna mala'iku jaruntan al'umma kenan. Bi ahli Arfa, ga wanda suke Arfa. Fa yaqulu unzuru ila ibadi, ku kalli bayina, atauni shu'san gubran wa ma arada haula'i, ce ku ba ga bayina gashin sun zo ga sunan, ma'ana sun sha wahala, irin gashin kansu ya murde da sauransu, ga kura tare da su na me na tafiyar da suka je aikin hajji da suke yi. Mun fahimta me waɗannan suke so har zuwa ƙarshe hadisi. Wa qad rawa anna Allah ta'ala yanzilu laylatal an-nisf min sha'ban in sahha al-hadith fa innahu mimma tukallima fihi ahlul ilm. Yace aka ce kuma Allah subhanahu wa ta'ala na saukowa a cikin yini ko dare na tsakiyar sha'ban. Yace amma in hadisin ya inganta, saboda yana daga cikin abin da malamai ma rubuta ilimi suka magana kansa, da hadisin bai inganta ba. Mun fahimta? Shi wannan na ƙarshen hadisin da'ifun. Akhrajahu at-Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ahmad min tariq al-Hajjaj bin Artat an Yahya bin Abi Kathir an Urwa an Aisha radiyallahu anha. Qala at-Tirmidhi hadithun Aisha la na'rifu illa min hadha al-wajh. Yace ba mu san wannan hadisin ba sai wannan fuskan kawai, min hadith al-Hajjaj. Wa sami'tu Muhammad, Tirmidhi yana ta'liqi akan hadisin ko ya ce na ji Muhammad. Idan kai Tirmidhi ya ce sami'tu Muhammad yayi shiru, wa ake nufi? Bukhari. Ya ji babban malamin sa Bukhari yudha'ifu hadha al-hadith, na ji Muhammad yana raunana wannan hadisin. Mun fahimta? Wa qala Yahya bin Abi Kathir, Yahya bin Abi Kathir yake cewa lam yasma min Urwa ko wa qala, kuma yake cewa shi wa kenan Imam Bukhari, Yahya bin Abi Kathir lam yasma' min Urwa, cewa Yahya bin Kathir bai ji hadisi daga Urwa ba. Mun fahimta? Wal Hajjaj bin Artat lam yasma' min Yahya bin Kathir, shi ma bai ji daga Yahya bin Kathir, saboda hadisin inqita'un yayi yawa, hadisin bai inganta ba. Wa da'afahu Albani fi da'if al-Jami' wa da'afahu muhaqqiquna min al-isna min al-Imam Ahmad. Na'am. To wannan ne shi na taƙaice. Ina ga in muka ce za mu ci gaba da kawowa, za mu koma littafin Wasiyatu Sau Kubra muka koma karantawa gaba ɗaya. Ma'ana dai wannan dai hadisin, ko mu ce wannan maganan ya fito mana da cewa lallai gaba ɗaya ganin Allah a duniya ba dai da ido ba. Mun fahimta? Kuma da zai wani ya gani, shi ma Nabi Musa da ya gani ai, ko ba ka ba? Da zai yi wani ya gani, to da Annabi Musa ya gani.
Mun fahimci wannan, jama'a? Saboda haka a nan hadisin, duk da cewa hadisi ne da'ifi, kaga an ce daga Urwa daga Aisha, kuma cikin hadisin, a cikin karatu Adabul Mufrad muka ce za ga mafi yawa hadisan da maza suka rawaito aka Aisha akwai wani dalili ko? Sai me za mu ce game da Urwa ne? Kun san Urwa? Urwa bin Zubair dan Asma'u binti Abi Bakr radiyallahu anhuma. Saboda haka Urwa dan danta ne. Za kun ga yana yawan rawaito hadisi, musamman Muwadda. Aka zo Muwadda za ka ga masha Allah. Zaka ji an ce an Urwa an Aisha, an Urwa an Aisha, an Urwa an Aisha. Saboda dan danta ne, yana yawan rawaito hadisi a hannunta kai tsaye. Mun fahimci wannan? To bari mu ji wani magana Sheikh Rabi zai mana dan kadan. Yace wal isnadani ladani saqahuma ila ibn Abbas kilahuma fihi da'f. Wannan isnadin guda biyu da kaji Sheikh Imam Ahmad, al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala ya nakalto cewa an ruwaito daga Abdullah bin Abbas ruwaya a fannin kaza da kaza da kaza, ya kawo su hamma guda uku ko? To guda biyu din Sheikh Rabi zai magana kansu, yace dukkan suna da rauni. Ruwayatu Qatada an Ikrama an Ibn Abbas wa ruwayatu al-Hakam bin Aban an Ikrama an Ibn Abbas. Yace wal Hakamu bin Aban hadha saduqun lahu awham, shina da awham, mana yana da mai wahami akan ilimin hadisi wanda ya ruwaito din. Fil isnad al-awwal, a cikin isnad na farko. Wa fil isnad al-thani, isnad nabi, fihi Ali bin Zaid bin Jad'an da'if, akwai wannan Ali bin Zaid shi kuma da'ifi ne. Wa fihi Yusuf bin Mihran majhul, sannan kuma akwai Yusuf bin Mihran, shi kuma ba ma san shi ba, malaman hadisi ba san shi ba. Lam yarwi anhu illa Ali bin Zaid bin Jad'an, babu wanda taɓa rubuta wani hadisi daga gare shi sai wannan malamin Ali bin Zaid. Fa ina hada arabtum? Ibn Sheikh Rabi yake cewa kun gane fahman mawqufani, fahuma mawqufani, kuma sannan hadisin dukkan su guda biyu mawqufi ne, ba manzo Allah ya faɗi ba, Abdullah bin Abbas ne aka ce ya ce, ta kuma ga su da rauni. Mun fahimta? Sai ce qaulun mawqufun, shi magana wanda yake na mawqufi, ma'ana hadisin sa abarin sahabi Annabi bin Abbas daga Abdullah bin Abbas, aradahu al-marfu'u, akwai hadisi marfu'i da me da yi mu'araba da shi an annabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idza ta'arada al-mawquf wal marfu' nuqaddim ayyuhuma. Sheikh Rabi yake cewa idan ka sami hadisi mawqufi da marfu'i sun ci karwa, za mu gaba wani za mu gabatar? Yace hada ala fardu annahu yafidu ar-ru'yati bil ayn, wa yaqulu hadha tanazzulan, wa illa fa-sahihu annahu itlaq hada in thabata yuqayyad bil hadith as-sabit. Yake cewa to shi wannan hadisin mawqufi yana magana kan cewa gani ne na ido, kuma yana faɗin wannan cewa lallai kuma hadisi ingantacce, wa illa fasahihu, in ba haka ba to hadisi sahihi anna itlaqu hadha in sabata, ya ce itlaqin wannan ma in ya inganta, yuqayyar bil hadith as-sabit, za a kaide shi da hadisi ingantacce. Ra'a rabbahu bi fuadihi, cewa ya ga mahalicinsa da zuciyansa ne. Fa inna hada fal qaidu Ibn Abbas nafsuhu ar-ru'yati allati atlaqaha bi ru'yati an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi fuadihi. Yaqulu Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kaza kaza har zuwa ƙarshe. Mun fahimci wannan? Saboda haka kaga hadisin akwai me? Akwai matsala ma tare da shi kenan. Ko mu ce asarin akwai matsala tare da shi ko? Sai matsala ta gaba, al-imanu bil mizani yawm al-qiyamati. Yace wal imanu bil mizani yawm al-qiyamati kama jaa yuzanu al-abd yawm al-qiyamati fala yazinu janaha ba'udah. Malai Imam Ahmad yake cewa da yin imani da mizani ran tashi alkiyama, kamar yanda ya zo cewa za a auna wani bawa ranar tashin alkiyama ba zai kai gwargwadon awo na fuffuken sauro ba. Wato zanu a'malul ibad, kuma za a auna ayyukan bayi kama jaa fil asari, kamar ne ya zo a cikin asari, ma'ana hadisai, wal imanu bihi, da kuma yin imani da shi, wa tasdiqu bihi, da kuma gaskata shi, Wal i'radu amman radda dhalika wa tarku mujadalatihi, da kuma kauda kai ga duk wanda yayi raddi ga wannan ya ce ba za a auna ayyukan bayi ba, da kuma barin jayayya da shi. Kaga duk da ya kawo matsala guda ɗaya wanda ya san cewa akwai ƴan bid'a da ba su imani da shi ba, sai ce me ba za a yi jayayya da su ba. Ala kulli halin, kamar muka magana a farko ko cewa ita magana akan munazara da mujadala tana da mai tafsili ko ba za a yi ta mutlaqan ba, kuma za a kore ta mutlaqan ba. Ana iya yi idan lura ta zo. Mun ji Ibn Abbas yayi da Khawarijawa, Abdullahi bin Mas'ud yayi da wa da Qadariyya. Mun fahimci wannan? To duka wannan la ala itlaqihi, korewa ko tabbatarwa la ala itlaqihi. Wani tabbatar kawai na ganin kawai za a iya ko ta wani hali yayi kuskure, wanda ya kore kuma gaba ɗaya yayi kuskure. Sai dai na banan Imam Ahmad yana tsoratar da mu ne akan matsala, saboda kar mutum ya kutsa ciki ya zamo ya halaka. Allah ya kiyaye. Saboda akwai malaman da suka kutsa kamar su Ibn Sina, sun kutsa kan ilimin kalam, wai su jayayya da ‘yan falsafa, su ma suka faɗa ciki, shi ke suka koma suna kore cewa babu Allah. Azza Allah ya kiyaye, wannan shine bala'i. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa nad'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamati, za mu sanya ma'aunai na adalci ran tashar kiyama, fala tuzlamu nafsun shay'a. Allah ce ba za a zalunci rai da komai ba. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha, ko da ya kasance abin da bawa aikata gwargwadon ƙwayan zarra ne, za mu zure ta. Wa kafa bina hasibin, Allah ya ce kuma ya isa mu zama masu hisabi. Wa man khaffat mawazinuhu, da kuma Allah yake cewa duk wanda mizanin sa ya saka saka, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, waɗannan su ne suka yi asaran kawukan su, fi jahannama khalidun, za su dawo ma a cikin wutan jahannama idan ya zamo kenan kafirci kenan ya rinjaye su. Fa amma man faqulat mawazinuhu, Allah ya ce amma duk wanda mizanin sa yayi nauyi, fa huwa fi 'ishatin radiya, wannan na cikin rayuwa wanda take yardajiya. Wa amma man khaffat mawazinuhu, amma duk wanda mizanin sa ya sakwa sakwa, fa ummuhu hawiya, wannan mamansa ita ce hawiya, ma'ana wutan da ake fadawa ake rubtawa a cikin ta. Allah ya kiyaye. Saboda ka mizani abu ne wanda yake cikin usul na ahli sunna wal jama'a, dole mutum ya imani da mizani kamar yadda muka ji waɗannan ayoyi na Allah subhanahu wataala. To Sheikh Imam Ahmad ya kawo mana magana akan cewa za a auna bawa ba zai kai gwargwadon nauyin fufkin sauro ba, ko? Ya kamata mu ji hadisin yanda ya zo. Bari mu ɗan karanto wani abin da Imam al-Ajurri ya faɗi a cikin littafinsa a shari'a, insha Allah. Wurin ya yi nisa. Na'am. Na'am. Yace kitabul iman bil mizan annahu haqqun tuzanu bihi al hasanat was sayyi'at. Imam Ajur ya buɗe shi akan haka.
Ya koro hadisai wanda ga wani asari na Uthman bin An-Nahdi an Salman qala tuda'u al-mizanu yawm al-qiyamati, cewa za a sanya mizani ran tashar kiyama, falau anna fihi samawati wal ard, koda ko sammai da kasai gaba ɗayan su suna cikin wannan aka dora su a cikin mizani, la wasa'aha, da ya ishe su, mana da ya ɗaukake su gaba ɗaya. Fataqulul mala'ika, sai mala'iku su ce ya rab lima tazinu bi hada, saboda me zaka yi liman tazinu bi hada, da ga waye zaka yi mashi awo da wannan? Fa yaqulu liman shi'tu, zan yi awo ne ga wannan na ga dama, zan auna masa ga wannan na ga dama, min khalqi, daga cikin halitta na. Fa yaquluna, su ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, ma abadana haqqun ibadatika, ma abdanaka haqqan ibadatika. Sai su ce lallai tabbas ba mu bauta maka gwargwadon bauta wanda ya dace da gare ka ba. Saboda me? Sun ga za a auna ayyuka wanda suke suna ganin cewa sammai da ƙasai ma in za a auna su za su shiga cikin wannan mizani din. Saboda haka ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin abu ba ne. Sannan hadisi an Ummi Darda an Abi Darda, an karbo daga Ummi Darda daga Abi Darda, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min shay'un asqalu min fil mizani min husnil khulqi, babu wani abin da yake yafi nauyin auna mizani sai da kyakkyawan halaye. Kuma hadisi ne wanda ke ingantacce. Kenan mutum ya kamata ya zama mai kyawawan halaye, Allah zai taimake shi ya sami mizanin sai da Allah ya samu. Ina tsinto wasu abannan ne saboda akwai wanda yana maimaitawa da yawa. Wannan yana fasara ayoyin da muka karanta ne. To bar mu ji abin da Ibn Abil Izz al-Hanafi shi ma ya faɗi akan wannan qadiyya ta mizan insha Allah. Na'am. Ki qawluhu wal mizanu ay nu'min bil mizan. Ya kawo ayoyin da muka karanta wa nad'ul mawazin al-qist har zuwa ƙarshe. Sai yake cewa rawa Imam Ahmad min hadith Abi Abdurrahman al-Halabi qala sami'tu Abdullah bin Amr yaqulu qala رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله سيختص رجلا من أمتي على رؤوس الخلائق يوم القيامة فينشر عليه 99 سجلا. معنى هنا كاو من حديث بطاقة، مثل حديث بطاقة كو معنى الله زي زو kawo wani mutum a idan mutanen duniya gaba ɗaya a halatto mashi da sijillat. Idan aka ce sijilla shine duk abin da aka rubuta wani abu a cikinsa, aka sajjala wani abu aka aji, ana abin da aka rubuta ayyukan nan nashi wanda malaiku suke rubuta mana, to sai aka kawo mashi da 99 sijilla, abin da aka sajjala mai ayyukansa wajen 90 da nawa da tara. Kullu sijillin maddul bas, kowane sijil guda ɗaya iya idansa kawai, ya ganin idansa. Thumma yaqulu lahu, sai Allah ya ce masa atunkiru min hada shay'an, shin zaka inkari wani abu daga cikin wani abu na ka rubuta ayyukanka, kana ganin an maka ƙari?
Mun fahimci wannan? Azalamat azalamtuka azalamatka katabi al-kutubi al-hafizuna, shi littafan da aka rubuta wanda suke kiyaye kuma malaiku da suka rubuta, shin an zalunce ka akai? Qala la, sai ce a ya rab, ya mahalicci na. Fa yaqulu alaka udhrun aw hasanatun, sai Allah ya ce kana da wani uzuri ko kuma kana kyakkyawan aikin da zai rinja waɗannan? Fa yabhatu ar-rajul, sai wannan bawan yana ganin ya irin dimauce wannan wanda ba zai ma ganin babu komai ma da zai iya samu. Fa yaqulu la ya rab, sai ce a ya Allah. Fa yaqulu, sai Allah ya ce bala, eh, inna laka indana hasanatun wahidatun, lalle kana ta kyakkyawan aiki kwara ɗaya, la zulma al-yawm alayka, babu zalunci yau a gare ka. Fa tukhraju lahu bitaqa, sai a fito mishi da bitaqa, ID card, fiha ashhadu an la ilaha illallah, a cikin ta akwai an rubuta ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma cewa lalle annabi Muhammad bawa Allah ne kuma manzon sa. Kaga wanda yake ganin yana ganin cewa ayyuka sun yawa ko gana ayyuka ya idan ganin sa na zunubai da aka rubuta mishi, kuma an kawo bitaqa. Fa yaqulu ahduruhu, sai a ce ku zo da shi. Fa yaqulu ya rabbi, sai ce ya mahalicci na, wa ma hadhihi albitaqa ma hadhihi sijillat, me wannan bitaqa za ta wannan ayyuka din me zai da waɗannan ayyukan ga sunan abubuwan aka rubuta ayyuka ga sunan masu yawa. Fa yaqulu innaka la tuzlam, sai Allah ya ce masa lallai ba za zalunce ka ba. Qala fatudau sijillatu, sai a ɗauki wannan takaddun da aka rubuta ayyukan nasa fi kaffatin, akan wani tafin mizani, wal bitaqatu fi kaffatin, sai a ɗora kuma wannan ayyuka din a wani kaffa. Qala fa tashatu sijillat, sai sijilla ma'ana takaddun aiki sai mai sai saka saka, wa saqulat al bitaqa, sai takadd abanan wannan ayyuka yayi nauyi. Wala yasqalu shay'un bismillahi arrahmanir rahim. Allah yake cewa babu wani abin da zai nauyi akan abin da ke da Bismillahir rahmanir rahim a cikin sa ran tashar kiyama. Saboda ka rubuta la ilaha illallah, shi sa sai mizanin sai zamo yayi nauyi. Rawahu Tirmizi wa Ibn Majah wa Ibn Abi Dunya min hadith al-Layth. Zada Tirmizi wala yasqalu ma'a ismillahi shay'un. Tirmizi ya ƙara cewa babu abin da zai nauyi fiye da tare da sunan Allah mai girma da boya. Kaga a ciki an yi magana akan me za a auna bitsaka su kenan, ayyukansa aka auna. Wa fi siyaqi akhar, a wani siyaqi na daban, tuda'ul mawazin yawm al-qiyama, cewa za a sanya mizanai ran tashin kiyama. Fa yu'ta bir rajuli, sai a zo da wani mutum, fa yuda'u fi kaffatin, sai a ɗauki wannan mutum a dora shi akan tafin mizani. Wa fi hadha siyaqin fa'idatun jalila, ya ce a cikin sa akwai siyaqi na fa'ida wanda take mai girma, wa hiya anna al-amil yuzan, cewa mai aiki ma za a auna shi ma amalihi tar da aikansa. Wa yashhadu lahu ma ruya ma rawan Bukhari, haka kuma abin da ƙara tabbatar da wani hadisi shine abin da Imam Bukhari ya rawaito an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Abu Hurairah cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annahu la yu'ta ar-rajul al-azim, cewa za a zo da wani mutum mai girma, saminun, mai jiki, yawmul qiyamah, ran tashar kiyama, la yazunu inda Allah janaha ba'uba, wanda nawansa ba zai kai tsawon fuffuken sauro ba a wurin Allah. Wa qala iqra'u in shi'tum, sai manzo Allah ce ku karanta kun ga dama, fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, cewa ba za mu tsaida masu da mizani ba ran tashar kiyama. Ana magana kan kafirai kenan. Mun fahimta? To wannan hadisin rawahu al-Imam Ahmad an Ibn Mas'ud annahu kana yaji'u. Okay, to wannan hadisin ya shiga wancan duk shine dai abanan siyakin wancan ne na baya. Mun fahimta? To kaga fasaran shine maganan fasaran ko cewa za a zo da wani mutum saminun wanda za a auna shi ba zai kai fuffuken sauro ba, shine hadisin gashi nan na muka karanta yanzu. Sai kuma yake cewa wa rawal Imamu Ahmad, sana Imamu Ahmad ya rawaito an Ibn Mas'ud daga Abdullah ibn Mas'ud annahu kana yajniya siwakan min al-arak, cewa lalle ya kasance yana samo aswaki daga arak, ma'ana icin arak. Wa kana daqiq saqai, ya kasance mai silalan ƙauruka, shiwa Abdullahi bin Mas'ud ake magana.
Ya kasance mai silalan ƙauruka. Faja'alat ar-rih takfahu, sai iska ta dinga kada kafan nan nashi saboda silalan takanta. Fa dhahikal qaum minhu, sai sahabbai suka yi dariya, suka fashe dariya, kai ji kafa Abdullahi bin Mas'ud yan silala da su. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mimma tadhakun, wai akan me kuke dariya ne wai? Manzala ce akan me kuke dariya? Qalu ya nabi Allah, suka ce ya annabi Allah, min dikkati saqai saqiyatu, ma'ana saboda silalantakan ƙaurka. Fa qala, sai ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, lahuma asqalu fil mizani, lalle su suka fi nauyi a cikin mizani min Uhudin, fiye da dutsen Uhudu. Wannan ƙaurukan na Abdullahi bin Mas'ud, saboda ƙarfin imaninsa, idan za a ɗauki ƙaurukansa a ɗora kan tafin mizani, a ɗauki dutsen Uhudu a ɗora kan tafin ɗaya, sai sun rinjaye shi. وقد وردت الأحاديث أيضا بوزن الأعمال أنفسها, haka nan kuma hadisi sun zuwa kan cewa za a auna su ma ayyukan kawukansu, kama fi sahih Muslim an Abi Malik al-Ash'ari qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, at-tuhuru shatr al-iman, cewa tahur tsarki rabin imani ne. Walhamdulillahi tamla'ul mizan, ita kuma alhamdulillah tana mai cika mizani. Kaga alhamdulillah aiki ne ko wani irin aiki? Aiki na zance, to yana cika mizani. Kaga sai Allah ya nuna mazala kenan, ya nuna cewa me za a auna shi kenan shi ma. Sannan kuma wani hadisin, kalimatani khafifatani ala lisani habibatani ila arrahmani thaqilatani fil mizan. Kaga shi ma sai ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Su ma suna daga cikin abin da suke da nauyi a mizani. Wannan kuma shine hadisin ƙarshe a cikin Sahih Bukhari. Sahih Bukhari wannan shine hadisin ƙarshe wanda ya ruwaito. Mun fahimci wannan? To wannan shine akan mizani. Saboda haka za a auna ayyukan bayi kuma za a auna su su ma karan kansu. Ƙarfin imanin mutum shi zai sa jikinsa ya dauyi, sannan kuma ƙarfin ikhlasin mutum a cikin ayyukansa to shine zai sa mutum ya sami abin da ya samu na nauyin mizani. Allah ya samu samu. To bari mu ƙara wannan ƙadiyan ta kusa da ƙarshe ɗin, wannan mai bi ma wannan sai mu tsaya tun da dai dama ɗan uwarta ta gabata. Sai ce wa anna Allah ta'ala yukallimu al-ibada yawm al-qiyamati laysa bainahum wa bainahu turjuman wal imanu bihi wat tasdiqu bihi. Sannan kuma cikin usul Ahlus sunna wal jama'a cewa lallai Allah zai magana da bayin sa ran tashin kiyama. Laysa bainahu wa bainahum turjuman, babu wani mai fassara tsakanin shi da su, tafinta, ma'ana wani zai ɗauki wani yare yana fassara zuwa ga wani yare saboda fahimta. Wal imanu bihi, da kuma yin imani da shi, wa tasdiqu bihi, da kuma gaskata shi. Wannan daga cikin usul na Ahlus sunna wal jama'a. Shi Sheikh Rabi ya kawo aya yake cewa ya Allah ta'ala wa yawma yunadihim, ranar zai kira su, aina shuraka'i, ina masu yin shirka, ina wanda suke sanya man abanan shuraka. Qalu adanna kama minna min shahid wa dalla anhum ma kanu yad'una min qablu wa dhannu ma lahum min mahis. Kaga zai kira. Wa yawma yunadihim fa yaqulu aina shuraka'i alladhina kuntum taz'umun. Kuma ran da zai kira sai ce ina shuraka, mana wanda ka haɗa da su, alladhina kuntum taz'umun, wanda kuke riya cewa za su yi maku abin da kuke riyawa. An fahimta? To cewa dai Allah zai magana da bayansa, kuma ranar zai ce limanil mulkul yawm, ko sai ce lillahi alwahid alqahhar yawma ta'ti la tukallamu illa bi izni. Ranar da zai zo ba wanda zai magana sai da izinin Allah. To Allah zai mu bayansa magana. Mun fahimta? Allah zai ma bayansa magana. Kaga kenan yayi magana da Annabi Musa alaihi salatu wasalam, ko ce ya magana Annabi Adam, ko ya magana mala'iku, sannan ya magana Annabi Adam, sannan ya magana Annabi Musa, sannan kuma ya magana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan kuma Qur'ani maganan sa ne, sannan kuma zai magana ran tashin kiyama. Mun fahimta? Zai magana ran tashin kiyama. Kaga raddi ne ga Mu'tazila da kuma wanda suke tare da su cikin Jahmiya. Allah ya kare mu da aqidan banza. Saboda haka Allah zai kira al'umma yayi magana da su ran tashar kiyama. Sannan kuma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewa ran tashar kiyama Wa in minkum illa sayukallimuhu rabbuhu. Babu wanda daga cikin ku face mahalicci shi zai magana da shi. Laysa bainahu wa bainahu turjuma. Babu wani mai tafinta tsakaninsa da shi. Mun fahimta? Ga kuma hadisi na makaranta na bidaka ko? Allah ce mashi an zalunce ka, yace a'a ya Allah kaza misali. Mun fahimta? Kaga yana cewa mai Allah yana magana da mai da bayi. Saboda haka wancan hadisin bidaka ya zama mana mai fasaran wannan babi wanda malam Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala ya kawo insha Allah. Za mu takaito da wannan. Abin da muka faɗi daidai Allah sa cikin mizani aka mana, muka kuskure Allah ya fi mana. Idan akwai tambaya ana iya yin, kuma babu shi kenan, alhamdulillah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina da tambaya.
Na'am.
Amma kuma ba ta cikin kasuwan kai.
Okay, bismillah, an za mu yi amsa wato.
Wanda ya mecece Sururiya kuma wani alamomi take nuna a wannan ɗinta?
Yana tambaya kan yan sururiya. Wai me ce sururiya? Kuma menene alamomin yan sururiya? Idan aka ce sururiya, mabiya ne na Muhammad Sarur Zainul Abidin. Alaihi min Allah ma yastahiq. Mun fahimta, wani malami ne ya karatu a jami'atul Islamiyya, bayan ya gama ya bi aqida ta Ikhwanul Muslimin. To amma da Allah ya sana da kuɗi, aka kore shi a garin su Syria kenan. Aka kore shi ya tafi ƙasan Turai, dama na da kuɗi kuma Turawa suka taimaka masa, ya zama na ɗaukar nauyin wasu mutane a Najeriya, yana gina masu makarantu da masallatai, ana ba su kuɗi duk wani lokaci za su je su karɓo wasu masu kuɗin kuɗi a ba su. Mun fahimta? To wannan shine Muhammad Sarur Zainul Abidin kenan. Yarhamukallah. Wannan suke bin su ake kira da ƴan sururiya. Ƴan sururiya ta ƙarshe kawai kanne ne na Ikhwanul Muslimin. Aqidar Ikhwanul Muslimin masu bin Sayyid Qutb, Sayyid Qutb mai zagin sahabbai, mai zagin Annabi Musa, mai aqidan wahdatul wujud, mai aqidan wahdatul adyan, mai aqidan dariqa, mai aqidan Shi'a, dukka yana da wani aqidudin. To dukka su ne shine malamin su. Da kuma Hassan Banna wanda ke kiransa da suna Sayyid Shuhada. Suna nan akan matsala ta su, ko mu ce wata ka'ida wanda Hassan Banna ya sa na ta'awun fi mattafaqna alayhi. Za mu yi ta'awuni tsakaninmu a cikin abin da muka ittifaqi. Wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fi ma ikhtalafna fihi. Kuma ɓangare zai ɓangare uzuri a cikin abin da muka yi saɓani. Shi zaka ga malaman ɗan sururiyan na Kano, zaka ga su yi maja da ƴan dariƙa, su yi masu uzuri a cikin da suka yi saɓani, su ma ƴan dariƙa su masu uzuri a cikin abin da suka yi saɓani, amma kuma su ci gaba da taimakon juna a kai cikin da suka yi ittifaqi. Mun fahimta? Yasa ka sami maja, saboda nuna muka ce dama aqidar su dama ta Ikhwanul Muslimin ne. Ikhwanul Muslimin su ne duk kowane musulmi dan uwanka ne. Mun fahimta? Suna kira turanci Muslim Brothers, ma'ana musulmai yan uwan juna. Dan Shi'a ya ce dan uwanka ne wai. Kaga dan Shi'a ba dan uwanka ba ne ai. Me zakin sahabban manzo Allah zai zama dan uwanka? Dan dariƙa ma dan uwanka ne. Kaga dan dariƙa ba zai taɓa zama dan uwanka ba, saboda me? Mushriki ne kuma ya dadda me da bid'a. Wannan ai ba zai zama taɓa zama masoyinka ba. Ba khawariji, ba mu'tazili, jahami, menene, duka wani ƴan uwan juna ne. Eh, ƴan uwan juna ne a wajen su, amma mu ba ƴan uwan mu ba ne. Mun fahimta? Yasa ake samun firqatun najiya ko iftaraqat al-yahud ila 71 firqa, wa iftaraqat an-nasara ila 72 firqa, wa sataftariqu hadhihi al-umma ila 73 firqa, kulluha fi an-nar illa wahida, wa hiya al-jama'a. Wata waya ce hiya ma kana ala mithli ma ana alaihi al-yawm ashabi. Kenan duk wanda ya zama baya kan abin da kwatankwaci abin da manzo Allah ke kai da sahabbai, ba dan uwanka ba ne. Wannan shine ka zama cikin yan firqatun najiya kenan. Limala sunni firqatun najiya bi firqatun najiya? Li'annaha madha najiyatun ko najat min azabin nar, ta tsira daga mai azabin wuta, su kuma sun afka ciki. Allah ya raba mu da bala'i. Za mu zo magana kan furqa idan mun zo irin wannan. Kaga wannan tambayoyin su ne kamata dama aji amsa su a ciki sosai a can in Allah yarda, insha Allah. Wannan shine yan sururiya, kuma suna zagin mu da cewa yan madakhila, wai saboda muna magana akan wa mu ce muna hakaito maganar Sheikh Rabi inda ya daidai, sai su ce mana yan madakhila. Mun tambaye su meye matsalan Sheikh Rabi. Mun fahimta meye matsalan Sheikh Rabi.
Shayi mutum ne mai tsanani, ina tsananin yake har yanzu ba kawo ba. Amma ya da zai mai Yusuf al-Qaradawi uzuri. Zaka ne uzurin da ake cewa na yan bid'a yake ba Ahlus sunna ba. Yanzu Yusuf al-Qaradawi kun ji Dr. Sani ya ce yana da matsaloli ko, amma dai wanda ba za a yadda shi ba. Ko Yusuf al-Qaradawi ya yarda cewa a gabatar da yanci akan shari'ar musulunci. Yusuf al-Qaradawi ya yarda da aqidar Ikhwanul Muslimin da ƴan sururiyan, dama su ne jagororin ko. Yusuf al-Qaradawi ya yarda da me? Han jama'a, ku kawo mana abubuwan da kuka sani na akan. Na'am? Ban ji ba. Gaisawa da mace. Ta miƙo hannu, namiji ya miƙo hannu a gaisa. Yana ganin halas ne. Yusuf al-Qaradawi yana ganin waƙa halas ne. Ci daga cikin dalili na hankali ma ya ce shine yaro ba koya mai rawa. Zaka an danna rawa zaka yaro ya fara rawa kawai. Saboda haka ya nuna cewa fitran Allah ne. An fahimta. Yusuf al-Qaradawi ya yarda da abubuwa, kai ma zaka wadaya.
Ya yarda da cewa idan mutum ya yi tafakkuri akwai addinin da ya fi musulunci.
Yawwa, zai shiga sosai kuwa. Ya da cewa idan yanzu kai tunani, tunanin ka ya baka cewa kiristanci ya fi musulunci ko ya fi addinin musulunci, to kawai ka shiga can kawai.
Kuma za ka iya sai ranar tashin kiyama idan ka bar musulunci.
Na'am?
Kuma idan mutum ya shiga wani addini daban ba musulunci ba, zai iya shiga ranar tashin.
To kaji mutum zai tsira ranar tashar kiyama in dai yayi tunani da tunanin sai bashi abin nan, saboda kana da cikin ƴan aqalaniyun kenan ko. To Yusuf al-Qaradawi za mu kawo shi yasa Buqbi ya ce mashi kalbul awi Yusuf al-Qaradawi. Mun fahimta? To kaga akan wannan qadiyyar zaka nuna cewa ƴan sururiya suna da wata manufa ne, kuma su ne ikhwan din ma. Yasa ma ba mu wani bambanta, kawai dai muna ɗaukan sunan saboda su dama suna bin shi ne, saboda shi ke ba su kuɗi, shi yasa ka samu suna ƴan muntada ko a ce ƴan sururiya, duk sunayen su ne. Mun fahimta? Amma Sheikh Rabi an ce su kawo kuskuren shi inda ya ci mutuncin addini kwara ɗaya, ba su kawo ba. Tun Sheikh Jafar na da rai an ce su kawo, ba su kawo ko ɗaya ba. Amma sun yi da su ba sai da kutub uzuri, sai da su ba Hausa Hassan Banna uzuri, tare da cewa sai da kutub ya ce ma Annabi Musa mai kabilanci, tare da cewa sai da kutub ya ce ma Annabi, ya ce ma Usman bin Affan mutum mai kabilanci, ko ya da cewa komai Allah ne, ya da cewa da kiristanci da yahudanci da musulunci duk ɗaya ne. Shi an mai uzuri, amma Sheikh Rabi ba su mai uzuri ba saboda ya mashi raddi. Sun ce ya yi masa kutub ƙarya, an ce kawo ƙarya har yanzu babu. An fahimci wannan? Yasa Dr. Sani ya zama mutum mai ake cewa maha'inci, saboda ha'incin Dr. Sani ya yawa. Mun fahimta? Ha'incin shi yayi yawa ƴan uwa. Saboda in ba ha'inci ba, in zaka ba waɗancan uzuri, Sheikh Rabi ga littafin sana, ga littafin shi nan da yawa, su je su su ciro kusakuran su rubuta, ko ba ka ba? In suka rubuta ma duniya, wallahi mu ne na farko da zan fara karɓa. Saboda mu Sheikh Rabi ai ba annabin Allah ba ne ko, amma dai imami daga cikin a'imma wanda malamai sun yabe shi masu yawa, Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Sheikh Nasir Albani yake cewa, Nasir Albani ce duk wanda zai ma Sheikh Rabi raddi ma wallahi bai mai da ilimi. Kuma mun gani gashi na maganan Sheikh Albani ya hau su Dr. Sani suna mai raddi da ilimi, ba su mai raddi da ilimi. Kawai irin raddin yan bid'a, ka bata sunan mutum sai yan madakhila, kamar wancan da suke kira Imamu Ahlus Sunna Muhammad Abdul Wahhab ko Abdul Wahhab na Kano, wanda suke kiran shi da Imamu Izala, cikin shugaban ko mu ce imamin sururiya, cikin a'imma na sururiya. Yace sai da muka je Kano muka dage shi, ka sai nake magana, muka zage shi, muka je kai abana kai Madina, sai da muka je Madina muka zage shi malamin nasu. To dama zagi ne mu a musulunci shine raddi. In haka ne yan dariƙa su ma suna zagi. Mun fahimci wannan, mu ba ma zagi, mu muna raddi ne. Allah ya kiyaye. Saboda haka wannan su ne yan sururiya. Wa alaikum salam.
Ya halitta ka faɗi kuskuren mutum ko da ya mutu ne, in dai saboda tsoron.
Kamar Mustafa ba ka tuna ba. Je Malam Mustafa ya baka amsa ko? Malam Albani Zaria ko yasa ya ce ya halatta ko? Shi ma da kansa ya faɗi ya ce ya halatta. Ka san dama akan matsalan Malam Albani da Malam Sheikh Jafar ya ce ba a faɗin kuskuren mutum idan ya wannan, in ya mutu shikenan ya ale shi. To in hakan ne to ai ga tuntuna an manta da wasu abubuwa ko ba ka ba? In dai mutum yayi kuskure a musulunce, in tsakanin ƙarshe ne a wani kisa kamar afuwa.
Tsakaninka da shi abin da yafi shine kamar afuwa, amma tsakanin shi da addinin Allah ya kawo ma musulunci banna wa ƙyale, to shi ke yafi muku musulunci kenan. An fahimci wannan? Musulunci kuma yafi mana kowa a duniya wallahi, babu wani a duniya wanda mu muna ganin yafi mana musulunci, babu shi. Ko mun ko hidiman da ya musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi shine kadai wanda in ka ce ka cire shi to musuluncin ma ka barar da shi. Amma banda shi fa babu wani wanda zai zo ya kuskure a musulunci a ce ba za a faɗi ba, babu shi. Mun fahimci wannan? Abubakar Siddiq ya kuskure an yi raddi, kuma kullum a ce ana maimaita raddin. Ko ba a ce Abubakar Siddiq ya rasu Allah ya gafarta mashi da wanda mai raddin ma Allah ya gafarta musu ba. Mun fahimta. Umar ma haka, shi ma Abdullahi bin Abbas ne masa raddi, shi ma tabi'i ya mashi raddi, kuma aka tafi tabi'i, kuma shi ma ya rasu ko ana maimaita ba ce a daina rubuta wani maganan ba. Ko kai Yahudawa ma da suka mutu ba tun zamanin Annabi Musa Allah ya masa raddi Alqur'ani, Nasara suka mutu zamanin Annabi Isa Allah ya masa raddi ko bai masa raddi ba? Dukkan Allah ya masa raddi ko bai masa raddi ba? Allah bai ce a ƙyale su ba tunda sun mutu shikenan an rufe ƙofar su ba. A an masa raddi saboda kar mu zama irin su. Mun fahimta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya raddi akan wasu mutane da suke sun tafi a baya. To wannan shine dama ba kallon irin wannan abin, in dai kuskure ne kuskure, amma ran da aka ce kuskuren ya daina yaɗuwa to kan ma ka faɗe shi ma, saboda ka faɗe shi wani zai je ce zai nemo, to kuma ba wanda ya san lokacin da abubuwa suka daina yaɗuwa. Ko musamman da irin na wannan zamani, sai kana tunanin abu ya ɓace sai kawai ka ga shi ya fito. Abin da ma baka taɓa sani ba, malami ya da rasuwa, baka san wani ya faɗi wata magana ma mara kyau ba, sai ka kawai ya fito ya bayyana. Amma su ba su bayyana raddin ai. Mun fahimta, ba su bayyana raddin. Su masu ka'idan cewa wai ba a yi magana akan mutum idan ya riga ya mutu, ba su bari su. Ko suna bari? Ba sa bari. Wallahi ba sa bari. Yanzu da suka tashi, yan sururiya da suka tashi a raddin nan ba su yi raddi akan Muqbil Alwadi Igo, suka ce na daga cikin abin nan Sheikh Yahya Ahmad bin Yahya Al-Munajjimi, duk sun mashi raddi cikin ɗaliban Dr. Sani, sun sa su ciki aka masa raddi, amma su ce wai in mutum ya mutu ba magana kan shi. Ma'ana nufin yan sururiya kenan, su ne in sun mutu ba a magana kan su, amma dan Ahlus sunna in yi magana, a magana kan su in ya mutu. Mun fahimci wannan duk ƙarya ce, wallahi ba su cika ka'ida. Sheikh Abu Jabir hafizahullahu yake cewa wani malami yana ta magana cewa ba a magana kan mutum in ya tafi. Ce shi kuma yana ma wani malami shi ma da ya rasa raddi ne ko, ya ce sai dai kira shi a waya, ya ce to ina bi ka'idan da ka sa, kai ma ka bi ka'idan ka lokacin ka mai nasiha ne, ka kira shi a waya ku yi magana, ya ce a to ya za ka sa ka'ida baka cika ka'idan ba, to ni na bi ka'idan ka. Ce sai fara yana ta wani bubburtsewa yana an fahimci wannan, mu shiga haka daga babu tattauna, eh wai haka. Mun fahimci wannan, Allah ya kiyaye. To
Idan mutum tsakanin shi da al'umma ne.
In tsakanin shi da al'umma ko tsakanin shi da al'umma ne, in dai ya zalunci al'umma ne ba kai zalunta ba, kai in kai ne kake da mana ma za ka yafe, amma al'umma wa ce wajibi su wa yafe, kai ma an ce ya kamata ne, ba an ce wajibi ka yafe ba, ba an ce wajibi ba. Mun fahimta, ya kamata ne, in dai tsakaninka da bawa ne ya zalunce ka ya mutu, to ya kamata ka ce Allah ya yafe masa, ni ma Allah na yafe mishi abin da kai ma abin da ya man kai. An fahimta, ya halatta, abin da ya kamata kenan babba, in dai musulmi ne ka san ba mutumin banza ba. Mun fahimta, yawa sai ka yafe mashi, wannan shine abin da yafi. Amma addinin Allah, Allah bai ce duk wanda ya mutu na yafe mashi idan yayi zunubi ba, ko na yafe mashi idan yayi sabon Allah a cikin addini ba. Saboda haka mu me yasa za mu yafe mashi? Wa ce mu yafe? Ai ba za mu yafe, wallahi za mu ci gaba da faɗin kuskuren shi har mutane su fahimci yayi kuskure. Mun fahimci wannan? Allah ya kiyaye. Duk ya rufa rufa ne kawai. Allah ya raba mu da bala'i. Son zuciya bai da kyau. Allah ya kare mu da son zuciya. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.